Malam, mijina ne ya sa ni aiki. Sakamakon rashin lafiya da nake fama da shi, sai na sa iyata ta yi. Ya zo ya samu tana yi, sai ya yi faɗa har ya min duka ya targaɗa ni. Mamata ta sa muka yi ƙaransa a kotu da neman saki. Amma 'yarmu budurwa da ta kusa aure ta roƙi na janye ƙarar. Mamar tamu kuma ta ce in na janye za ta tsine min. Malam, ya zan yi? Kwama cala ke an yi kwama cala. Wato wani ɗan abin kuskure ne kaɗan zai faru, amma rashin bincike da haƙuri sai jawo. An sa ta aiki, da sai ki ce mai gida, aikin nan da ka sa ni ba ni da lafiya, don Allah ga 'yanmu za ta yi. Shi watakila zai ga tunda bai san baki da lafiya ba ko baki gaya masa ba, sai ya ɗauka cewa rena shi kika yi. Kuma yanzu ana cikin zafi zafin nan na ajihu da zafin nan na gari, dama an ɗauko rigima, watakila ƙarshen wata bai samu albashi ba. To watakila ma cikin yana cikin ASUU ko in gani in kwamaran ne daga ASUU zaki ci ɗan karen duka. Na ko menene? Yawwa, ka gani? To saboda haka watakila akwai problem da yawa, shi yasa aka huce a kanki. Ai shine ta ce ba ta da lafiyar ma, amma ai matsalar ta bata gaya masa cewa ba ta da lafiya ba ne. Wannan information gap in communication da aka samu na rashin gaya masa cewa ba ni da lafiya ba zan ba, amma yan mu za ta yi. Shi da ya zo ya tara aikin da ya sa din ana yi, amma wacce ya sa din ba ita take yi ba. To kuma ga fushi, sai shi kuma kawai ya yi duka, wanda duka ma bai kamata ba. To da ya mata duka, ita kuma babarta jarumar gaske ce, don wacce za ta tsaya ta kare haƙƙin yarta ba ƙaramin mutum arziki ba ce. Dan yanzu sai mutum ya yaka duka kuma ka zo ka ce haƙuri ba komai, sai ya ce in ma na da keki, na taka ki, na ma karya ki, dawo min da ke za yi. Shi yasa uwa ta nuna ita uwa ce ta nema wa yarta haƙƙinta. Ko tunda shi ba haƙuri aka ce a baya ba a cikin takardar, to wajen nema haƙƙin ne ko maimakon a zo a yi sulhu a gaya ma kuskuren sa ya abin da ita kuma sai ta tafi kotu cewa a yi saki. Kuma ita ya an kusa mata aure, ta ji cewa an saki babarta da babarta suna kotu suna shari'a, ga saurayi ya zo zance, a ce uwarta sun tafi kotu da babarta, ita an bata mata aure, an kashe mata kasuwa, cewa iyayenta ma suna kotu, kaga saurayi ma watakila shi ma ya tattara ina sa ya gudu. Shi yasa ita kuma ta ga dan Allah ka a rabu. Shi ya zama maganar da ita mata ta huce, amma ta kuma uwa bata huce ba. Yanzu abin da zamu yi shine, da mun san uwan mu sai mu shigo mu je mu ce dan Allah baba ki yi haƙuri. Eh, ki yi haƙuri, ba a kyauta ba, shi ma zai zo har gida ya baki haƙuri, mu ɗauke shi mu masa faɗa, mu kai shi har gida ya ba uwa haƙuri, a je kotu a janye. Da dan an sha irin wannan a Kano, kuma wani zan tashi har gidan ma nake zuwa, je har gidan ce to da Allah ya haƙuri, kai a janye, kai ka bada haƙuri, kai ki bada haƙuri, sannan a je kotun. Wani ma alƙalin zan masa magana ce da Allah shari'ar nan ka ai a janye, a dawo mana da ita. In ya so sai kaga an yi sulhu, wa sulhu khair wa hudratul anfusush shuha. To haka muna fata in wannan saƙon namu ya kai ko suna kusa, su zo su samu yan kwamitin mu, ga alƙali Ibrahim, ga Dr. Muhammad Lawan, ga sauransu nan, sai mu ga yadda za mu gyara wannan abin in a kusa suke.